A lallai wannan gida ne da aka samu kusa da filin jirgi, inda aka ga 'yan ta'adda da kuma abubuwan da suke yin operation aka kama. Shi yasa lokacin nan da za a yi rusau, idan ba za ku manta ba, wa'annan gidaje da suke kusa da filin jirgi mutane suka yi wa gwamnati ca, to gwamnati ta san irin abubuwan da suke faruwa. To yanzu dai dubu ta cika. Ana ce muku an gano su, wallahi sojojin Nijar sun gano su. Yanzu yanzu ne muka samu wannan labarin, inda wato waɗanda suka kawo harin nan na filin jirgi wato shekaran jiya, an gano inda suke ɓoye a kusa da filin jirgin saman ne ma, ba wani nesa ne da shi ba, kilomita 1 ne daga wato filin jirgi. Kamar yadda kuke gani, wannan mota ce aka samu a cikin gidan, inda sojoji suka yi yunƙuri sosai, suka yi sumame, suka je gidan, inda suka je suka samu wata mota guda ɗaya a ciki. Kamar yadda kuke ganin ta, gata nan, ita ce wannan motar. Sojoji sun yi ƙoƙari da suka je suka buɗe wannan motar, ba su yi wata wata ba kafin su je su ci gaba da neman kayan laifi ko kuma wani abu kamar haka, inda suka ci gaba da searching ɗin motar ciki da waje domin su ga ko akwai bam ko kuma wani abu. Suka fito da wato abubuwan da suke cikin mota da kuma cikin gida. Kamar yadda kuke gani, gashi nan kayayyakin aiki ne, wayoyi ne, abubuwa ne, bama-bamai ne, ga su nan dai yadda kuke gani, sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka gani, har da salula salula, wato Motorola Motorola na yin magana. Lalle wa'annan 'yan ta'addan a shirye suke, inda su kuma sojojin suka ci gaba dai da bincike-bincike a cikin gidan, har da shiga ɗakunan cikin gidan kamar yadda kuke gani. Inda bayan an gama wannan sai aka turo bulldozer ta zo ta soma rushe gidan, saboda wannan gida bai cancanta ba a bar shi. Har motar ma da kuke gani kwatsa-kwatsa aka yi mata, wato motar kwatsa-kwatsa aka yi mata, ita kanta bai cancanta a barta ba. Aka ci gaba da hautsina gidan ana rushe shi. Wannan shine gidan 'yan ta'addan da suka yi wani harin na filin jirgi, ashe suna kusa. Lallai 'yan sandan Nijar da sojojin su sai dai a ce musu san barka. Jami'an wato Nijar suna bakin ƙoƙarin su, shi yasa ko da yaushe Abdulrahman Tchiani yake nuna jajircewarsa wajen ganin ya ba su kayan aiki da suka ya kamata su yi aiki da shi, saboda soja sai da kayan aiki. Lallai wannan ba ƙaramin ƙoƙari aka yi ba, kuma ba ƙaramin daƙile 'yan ta'addan nan aka yi ba, saboda inda suke ɓuya an gano su, yau dubunsu ta cika, inda lalle lalle aka ma rushe wannan gidan gabaki ɗaya. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ake soma rushe-rushe a wannan lokaci, inda aka zo mutane suka dinga kuka akan cewa ana rushe musu gida. Yanzu kun ga wannan gidan da aka rushe ba shi da nisa da airport ɗin. To kun ji irin abubuwan da ake nuna muku, kun ji irin cikas ɗin da zai iya kawowa gida a kusa da airport. Shi yasa tun a baya mun kawo muku labarin gwamnati yadda ta yi rusau a gidaje da suke kusa da airport. Ita gwamnati ta san abin da take yi, shi yasa ta yi haka. Yauwa, wa'annan gidajen ana suspecting ne ma tun a wannan lokacin, shi yasa gwamnati ta biya su diyya domin me a zo a rurrushe, saboda irin wa'annan dama abubuwan su ne ake jin tsoro. To yanzu gashi abubuwan dai sun zo sun kuma faru. To Allah dai ya ci gaba da kare mu, Allah ya ci gaba da kare mu daga wa'annan miyagun mutanen da ba sa son su ga ci gaban mu, ba sa son su ga ci gaban ƙasar mu. Allah ya ci gaba da kare mu. Muna partager ɗin wannan bidiyon ya isa duk inda ba a so ya je, saboda Turawan yamman nan kai ka san ba sa ƙaunar wato ci gaban ka. So kai mana partager ɗinsa yadda duniya za ta yi ga irin abubuwan da suke faruwa da kuma nasarorin da sojojin Nijar suke samu a cikinta da wajenta. To Allah ya samu dace, amin summa amin.